Yau mun wuce kwana 70 zuwa 80, amma ƙaramar hukumar Nasarawa har yanzu ba mu ga wani motsi da ɗan majalisar mu na dokoki ya fara yi a ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Da a ce mun yi ƙoƙari mun tura Honorable Aminu Umar Faruk BBD, tuna aiki yayi nisa, wanda kafin mu ci mata mun horar da mata sama da mutum 300, an koya musu sana'ar kwalliya, an ba su jari, mun gina masallatai. Duk wata ƙaramar hukuma da ka sani a ƙaramar, duk wata mazaɓa da ka sani a ƙaramar hukumar Nasarawa, babu inda babu abin da hannu zai gani, ido zai gani, hannu zai taɓa. Komai mun yi a ƙaramar hukumar Nasarawa, amma abin da 'yan Nasarawa suka yi mana sai dai mu ce to Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, amma gaba sai ku kiyaye.
Amma baka ganin a yanzu ma abubuwa sun fara kankama?
Ba a ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Har yanzu ƙaramar hukumar Nasarawa ina gaya maka babu wani abu da za a ce gashi yau an fara.
Amma a cikin abubuwan da suka lissafa suka ce za a soma da su, ai kamar sun fara tun yanzu.
Ba fa a ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Ya Allah, za mu iya tsallakawa jihar Kano. In ka cire Hasiya Bayero, faɗa min abin da aka yi. Yau ina za ka je Hasiya Bayero, daga ina kake Hasiya Bayero, shi kaɗai ne ɗan Kwankwasiya za su iya cewa ga abin da aka yi. Amma ni ban gani ba a jihar Kano, in kuma akwai kai ma da kake tambaya ka faɗa.
Amma sun ce ai za su kawo haske, gyara tituna da abubuwa da dama, so kuma gashi na yanzu sun ɗan fara wasu daga ciki.
Eh to, haka dai na gani a kafar sadarwa ta Facebook ta ana magana yau a ce an yi, gobe kuma in na bi sai mu ga hanyar ba komai a ciki. Sai mu ga duhu dindin, yan kwacen waya suna nan suna ci gaba da abubuwan da suke, babu abin da ya canza a jihar Kano baki ɗaya.
A jihar Kano ka ce baki ɗaya fa.
To jihar Kano, ni fa ina yawo a jihar Kano. Zan iya ce maka satin da ya gabata ma kusan da gudu na sha a cikin gari.
Amma sun ce ai amma harkar daba ai ta yi sauƙi.
Eh to, alhamdulillah, addu'a ce wannan ta kawo taimako, ba za mu ce wai gwamnati ba. Addu'a dai ta sa Allah ya tsagaita mana abubuwan ta wani fannin.
Amma da gwamnatin ma tunda ai an kakkama su da yawansu.
To ni dai gaskiya ban gani ba. Za dai a ce mana an kama, amma in an gani sai mu gani, in an kama mu gani me yake akwai.
Baka ganin kwamishina ya yi sulhu da 'yan daba kuma ya gayyace su, na gama har ƙwallon ƙafa aka buga na.
Alhamdulillah, muna jinjina wa mai girma kwamishinan 'yan sanda. Wannan aiki ne na kwamishinan 'yan sanda, kuma dama ya yi alkawari zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kawo tsaro a jihar Kano, sannan ya taimaka wajen kawo tsaro a ƙasa baki ɗaya.
Baka ganin tsaron wani babban buri, wani babban abu ne da aka cimma?
Eh tabbas, ta wannan ɓangare fa kwamishinan 'yan sanda na ƙoƙari, amma akwai wani ayyuka wanda ya kamata a ce ba sai da kwamishinan 'yan sanda ba. Kwamishinan 'yan sanda wanda mutane ne manya wanda ya kamata a ce an kama an kai musu, suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma ai kwamishina ba shi ne yake yawo ba.
Kamar wani ayyuka kake gani?
Akwai ayyuka na jami'an sintiri na cikin unguwanni, ai ba 'yan sanda ne suke yawo a cikin unguwanni ba. Za a iya cewa ma'aikatan bijilanti su ne za su iya yin wannan abun. Har yanzu gwamnatin jihar Kano bata fara ƙoƙarin tuntuɓar yaya 'yan kwamiti 'yan bijilanti suke ciki a yankunan su wanda za su iya kawowa su kama ko kuma su buɗe idanuwansu ta ko'ina su taimaki kwamishinan 'yan sanda ta wannan aikin ba.
Baka ganin sai an gama gyara sama sannan ƙasa? In ba haka ba in aka gyara ƙasa kuma ai sama sai ta lalace.
Sama yana sama tana can, ana maka magana an ba wa su uban abba ƙasa, suna iya bakin ƙoƙarin su wajen su ba wa mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu shawarwari wanda ya kamata a matsayin su na 'yan jam'iyyar APC, gwamnati wadda take mulki, a tabbatar da cewa an yi iya bakin ƙoƙari an kawo zaman lafiya a ƙasa da jihar Kano baki ɗaya.
To yanzu gashi shugaba jagora naku an ba shi shugaban jam'iyya.
Tabbas an ba shugaban jam'iyya, kuma tun yanzu jam'iyya ta fara zama lafiya. Jam'iyya ta fara zama lafiya. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ta faɗi tashi ta yaya za a kawo maslaha a cikin gida, sannan a janyo 'yan wasu jam'iyyu na waje su ma su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawo ci gaba a Najeriya. Babu wanda ba za mu tafi da shi ba. Kana nan a cikin hirar mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa da ya gabatar a shekaran jiya, ya yi magana akan ma za a haɗa ƙarfi da ƙarfe da kowa wanda bai ɗauke wa kowa ba, har ma dugun ɗari ga Kwankwasiya ma ƙofa a buɗe take. Idan zai zo ya zo a taimaki ƙasa, a taimaki jihar Kano, tunda dama magana aka yi an ce jagoran Kwankwasiya yana yin abu domin al'ummarsa. To a taho, duk da na ji wasu yankunan da aka ce gwamnatin mu wadda ta shuɗe ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi gyara, an ce bata iya ba. Ta karɓi wajijjika, an gina, an yi iya bakin ƙoƙari don raya birane da karkara, duk abin da za a yi. Musamman misali idan ka ɗauko kasuwar 'yan katako ta France Road, akwai waje temporary da aka da gwamnatin mai wadda ta shuɗe ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙoƙari ta karɓa akan cewa za a gina manyan rumfuna, an gina kuma suna nan, wanda har yanzu wannan gwamnatin da ta karɓi gwamnati, Allah bai yi za mu ci gaba ba, bata fara bibiya ta ji me ya kamata ba. In dai har dan al'umma za a yi, ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano mai mulki a yanzu, kafin mu karɓa, dan za mu karɓa in Allah ya yarda a kotu, Ta je ta bibiya ta ga su wane ne wanda suka yi asarar dukiyoyinsu a cikin kasuwar Faransa ta 'yan katako, wanda suka yi asara in dai har dan su al'ummar jihar Kano za a karɓa ba su haƙƙinsu.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, zan kira ga 'yan midiya, marubuta, wanda za ka ɗau wayarka ko kuma komai ka rubuta dai ka tabbatar ka isar da saƙo inda wasu za su kai. Dan Allah mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don tabbatar da cewar mun yi abin da muka tabbatar da cewar abu ne na gaskiya, ba cin mutunci, a yi siyasa ba da gaba ba. A matsayina na ɗan APC bai kyauta a ce in zo in ci mutuncin wani, in yaga wani, in yi kaza ba. Sannan ka tabbatar da cewar abin da ka faɗa a yanzu ba wai a iya duniya za ka yi ba. Ina kira ga 'yan midiya da Allah mu haɗa kanmu kamar yadda muka tabbatar da cewa su ma manyan kansu a haɗe yake, amma siyasa dole sai da adawa. Ina kowa fatan alkhairi.